Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni. Nan Hafsat ta harare ta ta kuma cewa, kya ji da shi, me yake wani amsawa da cewa na amin, in dai Safiyani ne sai ya ishe ki. Ke da Allah gafara can, an faɗa miki Safiyan irin Ahmad ne da yake baki wahala akan soyayya? Nan suka kyalkyale da dariya gabaki ɗayansu, inda Hafsat ta kuma cewa Zi, au, abin ma yar gori ce ki ce. Eh mana, an muku gorin. Sai Hafsat ta ɗaka mata duka a baya, sai ta tashi tana shirin ramawa, suka yi cikin gida da gudu. Hajiya na zaune tana lazumi bisa sallayarta. Zainab ta zo ta hau bayanta tana cewa, Hajiya, Hajiya, kin ganta ko Hajiya? A'a, wai ku me yasa ba kwa gajiya ne dan Allah da guje-guje sai ka ce ƙananan yara? Hafsat ce ta numfasa ta kuma muskuta da cewa, wallahi Hajiya babu ruwanki, wannan yarinya ba ta da kunya. Matsa matsa Hajiya, ka jini ya taba ki, matsa Hajiya. Zagi na fa take tana tsokana na. Da Allah can ƙyale ta, ba zan gafara din ba. Ki zo nan ki gani, wallahi sai na mangare ki, mara kunya kuwa. Daga haka ita ma Hajiya ta kora ta. Wannan kenan. Wasa farin girki. Da safe misalin ƙarfe 10:30 sun cancaɗa kwalliya, suna zaune a gaban Hajiya tana musu zancen Abba yana yaro, suna ta kyalkyalewa da dariya. Ai yanda kika ganki haka, mai dan banzan san shirme, haka babanki yake. Nake gaya miki, gashi ga san funkaso da koko, domin baya rabo da ci. Amma Hajiya, ai irin mai madaran ne yake so ko? A'a, ai ku ne sai shegen shan koko da madara, sai ka ce 'ya'yan riga. Yanzu irin haka ai gashi nan, madara ko sati bata yi ba kun shanye ta ta kwana ɗaya. Bara Ahmadin ya zo ya same ni, sai ya biya ni wallahi. Ai dan ku a cikin ku take karewa. Nan na Hafsat ta ce, a haba Hajiya, don girman Allah ki bari zan siya miki. Yanzu ki faɗa wa Ahmad, ai girman mu sai ya faɗi. Yana ganin mu manyan yara. Au, shi yasa ku shanye madarar tawa? Kuma a zo ana zagi na daga baya? Suna ta sheƙa dariya, ɗan halas ɗin yayi sallama ya shigo. Sanye yake cikin koren voile me ɗan duhu kaɗan, yayi matuƙar kwarjini a cikin kayan nan. Fuskar shi a sake cikin fara'a, domin wannan ita ce al'adarsa a ko da yaushe. Salamu alaikum. Yana sallama Zainab ta ɗago suka haɗa ido suka gaisa kuma. Hafsat kuwa kasa haɗa ido ta yi da shi, saboda ba ta san dalilin da ya sa duk lokacin da ta ji murya Ahmad ba sai ta ji gabanta ya faɗi, kuma gabaki ɗaya jikinta sai ya sanyi. Faram-faram suka gaisa da Hajiya, ta miƙe tana mita, ita ma Zainab ta bi bayanta za ta fita, ya ce wa Zi, Zi, zo nan mana, wurin ki fa na zo. Yaya Safiyanin kuwa? Dariya Zi ta yi gami da cewa, to, kai kuma ya aka kasan da zancen? Ɗazu da asuba ai na amsa wayar shi, ya ce mu haɗu a nan wajen. Wani tsalle da tsuwa ta yi ta dire yayin da kuma ta ruga da gudu cikin gida da murnarta. Nan Hafsat ta bi ta da harara ta ce, wannan yarinya wallahi kamar wani mahaukaciya wani zubin tana abinta, shirmammiya kawai. A'a, to me na zaginta haka? A'a, to ai ma ban ga abin murna a wurin zuwan saurayi ba. Dole ta yi mana, saboda tana son sa. Kenan idan ke kika gani ba kya farin ciki kenan ko? Shiru ta yi kamar ba za ta ce ƙala ba, sai kuma ta daure ta ciji gami da cewa, to, ni kuma awa da zan ganka ne murna. Abin ya ba shi mamaki inda ya ce, a masoyinki mana wanda kuma kike so kika kasa gaya mishi. Abin dariya ya bata sai ta sadda kanta ƙasa, aranta ta ce, kai, Ahmad kenan, amma na renin hankalin nasa da yawa yake. Wani ce ma nake son sa na kasa gaya mishi. Gyaran murya yayi dan ya farfado da ita da tunanin zucin da take, inda ya ce, ya na cikin shiru.
To ai magana taka ce tafi ƙarfi na. To dube ni nan, ni zan gane ko ma me a idanki. To wani ai sai an ta Harira, ni kam a kai kasuwa. Wallahi ƙarya kike kice ba kya so na. To bari an gaya maka, ba kai ba, wallahi kowane namiji ma ni baya gabana. Balle kai dan karan kaɗa miya. Bari ma an gaya maka, idan ina waje bana ma barin maza su sake. Balantana kai. To yanzu ki da yake cewa wurin Harira ko? Sai ya taso ya zo gabanta, ya tsuguna ya sharɓe akan kafet. Hafsat. Abin da ya faɗa kenan cikin wata kasalalliyar murya, ya ɗora da cewa, ɗan kalle ni nan. Sai ta kalle shi kuwa. Kin ce ba kya sona ko? Kasa magana ta yi, ya kuma cewa, to ni ina son ki, ya za a yi? Shiru ta yi ta kasa cewa ƙala don sanin rikicin da yake gabanta. Ni kuma gashi ba na son ka. Ba wani nan, magulmaciya kawai. Sai ta ɗago ido ta ce, ɗazu ma fa ka ce min mai ƙarya, yanzu kuma ka zo ka ce min magulmaciya. Nan yayi dariya ya ce, kin jiri da yarinya, an gaya miki mai ƙarya daidai yake da mai gulma? Nan ta fusata ta miƙe, ya kwa dakatar da ita, ta ce, da Allah malaka ƙyale ni, idan aka jima fa na tabbata duka na za ka yi. To tsaya tsaya Hafsat, mu yi maganar gaskiya da Allah, ni na san kina sona, kin sanar da ni kawai kika yi ne shi ya saka. Abin ya ba ta dariya, ta ga kunyan mara kunya tsoro ne, sai ta ce da shi, ni ma na san kana suna, kin gaya min kawai kai. Dariya ce ta kama shi, ya ce da ita, to yanzu abin da za a yi, mu zauna. Sai suka zauna, ya zura mata ido, sai kuma ya ce, kin yi namijin ƙoƙari da kika ci jarabawa ta, saboda ni bana cewa ina son mace sai na lura da tana tsananin sona. To yayi haka, amma dai kina sona ko? Sai kuma ta yi jim, ya kuma ɗorawa da cewa, na lura kin jima kina tattalin sona da renansa. Hafsat, na riƙe sonki a cikin zuciyata ne. Abin da yasa na haka, ina son in gwada cewa kina ɗaya daga cikin 'yan matan da na tsani ɗabi'unsu na cewa suna son namiji. Ikon Allah, ashe shi yasa kake fitowa ka nuna kana sona ko? Lallai ka yi sakaci. A razane ce da ita. A'a, sakaci kuma kamar yaya? Da tun farko ka sanar da ni, da ba haka ba, amma kuma ka tsaya wani kwana-kwana da jan aji. Gashi kuma yanzu matsala ta kunno kai cikin al'amarin. Sai yayi dum, ya ce, matsala kuma kamar yaya matsala? Kaga dai gaskiya da farko ni ba zan auri namiji mai mata ba, kuma kai ga ranar auren Harira nan a kanka, sannan kuma Umma ta gaya min wasu zantuka wanda ko ina son ka ko ba na son ka, to aure tsakaninmu ba zai yiwu ba. Sai yayi shiru, kana ya ce da ita, zai yiwu mana Hafsa, dan Allah kin ga ajiye wannan a gefe, mu daina wahalar da kanmu. A zahiri kin san ina son ki, kuma ni zan iya haƙura da komai a duniyan nan Hafsat, amma ban da son ki. Yaya kenan, kana wahalar da kanka a banza, saboda ni komai son da kake min ba zan iya aurar ka ba, tunda mahaifiyarka ba ta sona. Sai yayi shiru alamar yana tunani, shi kansa ya san da matsalar nan. Hafsat, ki bani haɗin kai, mu ci gaba da soyayya. Idan ya so kin ga sai mu tattara komai mu bar wa Allah, saboda ba mu ne da kanmu ba kin sani. Rausa yadda kai ta yi alamar ita ma tunani take yi, sai ta ce da Habibin nata, gaskiya abin da ba zai yiwu ba ne ba mu wahalar da juna. Hafsat, dama dai ba sona kike ba. Sai ta yi dariya ta kuma ce, kusan haka ɗin ne, tunda ni a wurina san abin da ba zan samu ba, ɓata wa kaina lokaci zan yi ne kawai. Sun jima kowa yawa juna shiru kamar ba zai yi magana ba, sannan kuma ya numfasa Ahmad ya ce, Hafsat, ke ce fa mace ta farko da na fara so, kuma ni kaina ina fatan na zama na ƙarshe, da Allah ki ce amin mana. Miƙewa ta yi ta soma shirin barin wajen. Kin san me? Zo mu je kawai rage muku hanya. Ce mishi ta yi. A aka yi zaman ka, idan Safiyani ya zo sai ka kira Zainab a waya ka gaya mata idan ka san zaka jira. Sai ya soma marare cewa da cewa, au Hafsat abin yar wulakanci ce ko? Sai ya sauri ya miƙe ya sha gabanta. Wani kallo yake mata wanda take jin ba za ta iya haƙura da shi ba, amma kuma da ta tuna rikicin da yake gabanta sai ta gewaye shi ta wuce, ta ce da shi, Ahmad kenan, yau kenan babu yaya ko? Au, akwai mana yaya, ai ba zan canza wa tuwo suna ba. To na ji, tsaya ki ji. Bai ankara ba sai ya ga ta shige cikin gida da gudu-gudu sauri-sauri. Ya jima a tsaye yana tunani shi kaɗai, a inda tunaninsa ya fi raja'a akan maganar da Hafsa take faɗa, gaskiya take gaya mishi, saboda ya san halin mami, idan ta tsani abin duniya to ana shan wahala kafin ta ƙura ta so abin da ta tsana a baya. To idan kuma tana son abu a zahiri babu mai iya canza mata ra'ayinta, Saboda ya sha gani idan ta tsani mutum har abada, to ya tashi a gurinta, don ku ya sha ganin saɓaninta da jama'a tun yana yaro, kuma bai taɓa kuskure umarninta ba sai a wannan lokacin da surorin Hafsat suka bayyana a gare shi. Hatta yanda Nana Hafsat ke kallon shi ta fita daban da sauran mata, don haka yake jin idan ya rasa ta to ba zai samu makamancinta ba. Wannan kenan. Dalili kuwa shine Hafsat yarinya ce da Ubangiji ya mata baiwar kyau, kyan hali, ga ta fara ce amma ba jajir ba, hancinta ɗan siriri ne furit, dogo kuma wanda ya ɗan lunkuso kusa da bakinta, gata da wushirya, ba yadda za a yi ta yi murmushi ko dariya ba ta burge wanda ta yi wa ba. Gashi idan tana tafiya dole sai ta burge ma'abocin wanda take yi wa wannan tafiya. Don haka dukkan wani lafiyayyen ɗa namiji da ya ɗora idansa a kanta to dole ya ambaci yana santa, don kuwa ta kasance ma'abociyar saka hijabi, domin abin da yake haɗa ta rigima da wasu mazan kenan. Hafsat kenan 'yar mutan Lautai, kowa ya gana na Hafsat ya san 'yar usulin mutan Gumel ce, saboda kana ganinta ka gaba fulatanar asali irin 'ya'yan lautan birnin Ahmad. Ɗaya a gaba ɗaya a baya suka fito, Hajiya tana balbalin faɗan.
Dan tsabar rashin mutunci kun yi baƙi ku bar shi ku ce tafiya za ku yi a dalilin wannan wulaƙancin?
Zainab ce ta yi caraf ta ce da Hajiya,
Wallahi dai Hajiya ki bincike ta saboda babu dalili.
Daga haka Hafsat ta harari Zainab, daga haka kwazi ta ja bakinta ta tsuke, inda a nashi ɓangaren Ahmad hararar Hafsat ya burge shi. Idan babu damuwa ya kamata in kai kuɗin, ani ma unguwar kakanni ta ce Ƙofar Saja.
Yo yaro, kai jikan wane ne a Ƙofar Saja?
Sai sun kuyar da kai ya ce,
Ni jikan Saja Usman ne, shi ya haifi mahaifina. Allah sarki Alhaji Saja, mutumin ƙwarai kenan, mai son jama'a, oh duniya kenan. Sannu ka ji samari, Allah ji kan Saja Usman. Shi ya kafa wannan unguwa da kake ji ana cewa Ƙofar Saja, mutum mai son jama'a, Allah ji kansa da rahama.
Sai Ahmad ya amsa da amin ta kuma cewa,
To ke in bada shirmanki, wani ai yaron dan uwanki ne. A lokacin da Alhaji Babandi yake da rai wanda ya haifi mahaifinki, ba shi da amini irin Alhaji Saja, duk garin Gumel kowa ya sani. Da haka wallahi ki shiga hankalinki. Aurenki da Amadu babu mai hanawa. Dan ki ga mahaifinki ya sa miki ido kina ni karatun iskar duniya da ɗabi'u irin na Yahudu, a ce wai ƴa mace sai ta yi karatu irin na Nasara, to wallahi yanzu na sa ana ki karatun na ƙarshen tsiya.
Nan Hafsat ta so mai ya mutsa fuska tana zumburo baki gaba sai ka ce bakin jaba.
Hajiya ba fa saurayina bane ba fa. Ungo nan ja'irar yarinya, ungo ni za ki kare ni fitsararriya kawai, kin zumburo baki sai ka ce bakin jaba. Wallahi Hajiya saurayinta ne. Wallahi Hajiya ba so na fa ike ba.
Wallahi Hajiya ina santa, ƙarya take yi. Sai ta harare shi.
Kaga Ahmad bari da ita.
Ba wani abu a Hajiya, ki haƙuri dan Allah.
Ai kwam dai Ahmadu, wallahi ba zan ƙyale ta ba, bara ki manta idawo. Ai sai na faɗa mishi.
Sai Hafsat ta kalli Zi ta ce,
To malama uwar gulma mu je.
Daga nan Hajiya ta kuma fasata da cewa,
Ke ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni. To dan nan idan ka shiga gidan Alhaji Sada ka gaida kakannin naka kaji.
Da to Ahmad ya amsa suka wuce harabar gidan. Wannan kenan. A harabar gidan rigima ce ta kaure, yana ji yana gani suka hau motar Hajiya Mercedes 180 mai ruwan bula. Daga haka kwata har ba bisa titi. Zainab ce ta ce,
Wallahi kwastam ya bani tausayi, dan Allah nana kina dan raga masa kinji.
Sai ta waiwaya ta ga motarsa a bayansu.
Allah sarki bawan Allah, kin gan shi nan ya biyo mu? Ni wallahi tausayi ya bani da ya mararece sai mun shiga motarsa.
Zainab kenan, idan na biye ta zuciyata, na so abin da ba zan samu ba. Kin ga na yaudar kaina, saboda kin ji abin da ummansa ta ce mana. Ni kuma ba zan janyo mahaifiyata wulakanci wurin mahaifiyarsa ba. Da haka ki share kawai, ba zai yiwu ba kin ji. Sun zo kan titin Emir Road. Ta saki layi ta miƙe titin sosai, ya ɗora a bayansu. Ta sake jan motar da gudu tana kallon madubi. Daga haka kuma ta karya kwana ta shige garki, yayin da shi kuma ya yi layin Lautai. Supermarket suka yi. Zainab kwata ce,
Kin ga dai yayi unguwar Gusau ko? Ko me zai yi?
Ke ma aikin sani, duk garin Gumel ina ka kai Gusau tarin 'yan mata, musamman ma kyawawa. Can yayi na san. Sai Zainab ta yi dariya ta kuma ce,
Ke ma aikin san mayan mata ne.
Ani ya burge ni yake yi da san matansa saboda su suke cewa suna son sa.
Ba shine yake cewa yana son su ba. To wai ke yanzu yarda kika kenan ko me? To ba shi ya gaya mana ba? Oh, ko ya Yusuf ne? Kuma ma baki manta ba, ai mutane da yawa suna faɗar wannan halin nashi. Ke dala ni kake dami ne ma, ki je ki so shi mana ni. Wayyo Allah na, ni, ai ni sai Safiyanu dan mutan Jigawa. Bayan sun yi fakin ɗin motar ne suka fito suka shiga gidan ƙanwar babanta. Sun jima suna ta hira inda ta ce,
Yo ai tun last week Abba da Yazid suka ce za ku zo aure auyo. Kin tsaya a Kafin Hausa kuwa?
A'a wallahi, amma kafin mu tafi za mu je. Sai kanwar mahaifiyar tata ta kuma cewa,
Amma ai dai za ku je gidan yaya Jummai ko?
I wallahi za mu. Zubo musu ɗan wake ta yi domin shi ne sana'arta, duk da Hafsat ba ta son cin abinci bayan karin kumallo, amma sun ci ɗan waken nan sosai suna ta hira bayan rabuwa. Can dai wayar Hafsat ta yi kira. Ɗauka ta yi, bayan sun gaisa aka ce,
Safiyanin Dutse ne. Mun zo fa, kuna ina?
Wallahi kaga ga muna ƙofar Saja, amma ka jira yanzu za mu zo.
Ko an zo ne mu taho?
A'a babu wani abu, mu ma ga mu nan zuwa, akwai mota a hannunmu, sai mun zo. Suna shiga harabar gidan suka tarar da ita fal da jama'a. Matasan samari gogaggu 'yan boko ne a wajen. Ana zaune kan kujerar hutawa a gindin bishiyar umbrella. A nan Hafsat ta yi fakin gefen su. Safiyan yana ganin su ya taso ya zo ya buɗe ma Zainab mota, amma sai ta kasa fitowa saboda kunya irin nasu na 'yan mata. Nan Hafsat ta harare ta da cewa,
To, sarkin tsirfa, malama dala ki fito kin ji? Yanzu ni kika gama sambatu, na ki waya ki ji muryarsa. Yanzu kuma don wani kini bibi ki rufe fuska. Ai mun gama Romeo da Juliet.
Dariya Safiyan Kutama yayi inda ya ce,
Da kyau na Hafsa, lallai da ke za mu je.
Sai Hafsat ta yi dariya ta kuma ce,
A'a, ka je kai dai da zai ɗin, ni kuma ina zan bi ku.
Sai ya kuma sheƙewa da dariya ya miƙa hannu zai dungura ziɗin, amma sai ta miƙo mai jakarta ta ratayawa. Daga haka Hafsat ita ma ta fito daga cikin motar, wanda da ƙyar Zainab ta fito hatta hansat ɗinta Safiyanu ne ya riƙe mata. Hafsat a gaba suna bayanta, inda suka ratsa ta wajen abokanan Safiyanu ta gaishe su. A nan fa wani abokin Safiyan Mustapha ya ce,
A lallai ma Safiyan, abin yar haka ce? Ka buɗe wa Zaidan mota amma ka bar Hafsat ta buɗe da kanta? Ai da na san son kai za kai. Da ban yadda na baka kaji ba.
Sai suka kwashe da dariya ga baki ɗayansu, inda Hafsat ta mai da hankalinsa ga abokin da cewa,
Amma na gode kamun daidai. O su Mustapha kenan. Ka haɗa mu ka ji daɗi. To ka kula, wannan ta kwastam ce, ka kiyaye kanka. No way, babu hanya.
Sai suka ƙara fashewa da dariya. Bayan an gama gaisawa aka fito musu da lemuka iri-iri da kek, suna ci suna taɓa hira. Bayan sun gama da Awal da Abdul suka ce,
To Mustapha, za mu shiga cikin gari. Ina so na je Wazirawa, zan kuma je Tanda. Za mu je ne ko yaya?
So suka yayi yana kallon Hafsat ya ce,
Gaskiya ku je, ba zan samu daman zuwa ba.
Awal kuwa ce waye.
Ka dai faɗi gaskiya, ko dai ganin Hafsat ne, ko ba ka ba ne Hafsat?
Ita dai dariya take ta ce,
Da kun ƙarasa, ni dai ni yanzu ma zan shiga ciki, akwai abin da zan yi. A'a sweetie Hafsat, kar mu yi haka da ke. Ku je kawai.
Daga haka suka juya suka yi Safiyan da Zainab sallama suka tafi, inda ta ce,
Ka tashi ku tafi mana, ka gani fa shiga gida zan yi. Ai gaskiya bana ji idan na tafi tunanina zai dawo normal.
Ya faɗa yana mai zira mata idanuwa.
Kamar yaya kenan? Ni fa Hafsat duk kin ruɗa ni. Bana jin komai a yanzu irin ki ce kina sona.
Sai ta yi dariya ta ce,
Mustapha kenan. Ka sani ko ina da miji? Yau fa muka fara haɗuwa da kai. Ina ni fa na san ba zai yiwu ba. Ko akwai mijin ma na san babu igiya aure a kanki.
Dariya kawai ta yi, su zai kam hira ta yi daɗi ko ta kansu. Ba kaji ita da Safiyan a wannan lokaci. Ni ma kuma a nan zan bar ku na tafi wurin tawa. Ko kuma fa.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas
Nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.